Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da yaudara, haɗama da handama da babakere, rashin sanin ya kamata, tauye haƙƙin na ƙasa, son kai da riya, sai ɗan siyasa. Shi ne wanda zai maka kyauta a ɗaki, ya ce amma sai an fita cikin jama'a zai baka. Na huɗu, a mai da baƙi fari sai mawaƙi, yana ji yana gani za a kawo masa haja mara kyau, amma zai karɓi tallanta. In ka matsa ya ce sana'a yake. A taƙaice ma dai, mawaƙi shine mutumin da mutane suke ganin ba shi da aƙida. A fahimta ta kenan. Amma in ta saba taka ko taki, ko kuma taku, ku yi min afuwa. Wannan da yana zuwa ne a wannan lokaci da ake dambarwa da sarkin musulmi kan ya janye batun ƙarin azumi ɗaya a yau Asabar. Amma kasancewar ya riga da ya ba da umarnin a ɗauki azumi, hakan bata samu ba. Baya ga 'yan siyasa da suka siyasantar da lamarin annoba da ke addabar duniya, su kuma malamai na ta faman kira ga abin da Allah da Annabi suka ce. Amma kowa in fatawa bata daidai da sarransa ba sai ya kawo tawili. A lokacin da kuma mawaƙa ke rangada waƙoƙi na yabo ga azzaluman shugabanni da wanke su da daɗaɗɗen kalaman yabo, duk da suna sane da cewa ƙarya ce suke sheƙawa. Su dai ta aljihunsu kawai suke. Allah ya kyauta.